Gobe ban da Allah in ko ka sani mu ganka, wa ya san gobe ban da Allah. Wa ya san gobe ban da Allah, a ya sani mu ganka, wanda dai ya sani mu gan shi. Sai ka taran yau kana da hali, sai ka taran gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan. Haka ɗan kasuwa ka gane, ka taran yau yana ciniki.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta DATV na gidan talabijin na farko mai zaman kanta a arewacin Najeriya. Shirin Uwar Gida Barka da Rana shirin ne wanda yakan zo muku a daidai wannan lokaci a kuma wannan gida, kuma shiri ne wanda ku ne kukan turo wasiƙu yayin da mukan tara 'yan uwa mata domin mu ba junan mu shawara. Mu gudu tare mu tsira tare a har kullum shine fatan mu, shine burin mu. An ce mai shawara aikinsa baya ɓaci. Amma wasu sun ce bai da rufin asiri, amma mu mun yadda cewa mai shawara aikinsa baya ɓaci kuma asirinsa a rufe yake. Domin duk mai shawara zai yi wuya ya kauce ma hanya, zai tafiyar da komai yadda ya kamata. To alhamdulillah, kamar ko da yaushe gashi mun zauna yau ne muna tare da
Zainab Ali.
Da kuma
Asma Abdullahi Abubakar.
To muku na laleku laleku. Ki saboda lokaci na kan koma yaren mu ne na Shuwa Arab.
To, masha Allah. Marhaban, marhaban.
Daga masu bibiyan mu a ɓangaren rediyo za su turo sakonnin su ne a nan waya 08148988667, 08148988667. A fatan mu ko da yaushe a turo saƙonni masu ma'ana wanda za mu taru mu ba junayen mu shawara ga baki ɗaya. Masu bibiya ma ɓangaren talabijin kuma na tabbatar za su ga namban wanda za su turo saƙon su a akwatin talabijin ɗinsu. Da fatan masu flashin za su yi haƙuri su yi mana afuwa, shirin saƙonni kawai ake turowa ba kira ba, domin kiran yana iya ɗaukar hankalin mu ya hana mu karanta abubuwan da ya dace a ce mun tafi a kai. Sakonmu na farko a cikin shirin na Uwar Gida Barka da Rana take cewa, assalamu alaikum. Shirin Uwar Gida Barka da Rana, ta ce ina muku barka da warhaka. Daga Hafsat ce Sani Alfaki, ta ce dan Allah Alfaki da ta ce ko Alfaki ta ce dai Daura, ta ce ina son ku yi jan hankali zuwa ga al'umma, musamman a wannan yanayin da muke ciki, musamman ga mata, dan Allah su zama masu juriya da haƙuri, su yi ƙoƙari wurin tattala abin da Allah ya azurta mazajensu da shi suka kawo musu. Ya ce domin fa a gaskiya abubuwan sai a hankali, kuma dole sai an yi haƙuri da abin da ya sauwaƙa kuma ana tattala. Ta ce domin fa babu wanda zai fita ya je ya nemo ya zo ya iske a cikin gida an aje ba a tattala ba ana barna da shi. Shi to hakan yana kawo saɓani da yawa. Ce don Allah ku ba su shawara. Allah ya sa ku tashi lafiya. Gaskiya ne Hajiya Hafsa, musamman a wannan lokaci kan kowa ya san me al'amura suke ci, ba kuma namijin da zai fita ya je ya wahala ya nemo. Ko da ba a ce miki komai ma ba dai kin san cewa eh ya bi rana ne, ruwa na dukan shi, rana na dukan shi, ya fita ya je ya nemo. To ko ke kika fita kika nemo za ki so ki ga ana wulaƙanta ba, bare a ce namiji ya fita ya je ya nemo, ga nauyin iyali, ga kuɗin haya, ga kuɗin makarantar yara, ga shiga wannan, ga wannan, ga wannan, kuma a ce ba a tattala ba. Bari in jiyo ga malama Zainab, in ji wani jan hankali za ta yi wa mata musamman a wannan yanayin da muke ciki.
To alhamdulillah, gaskiyar magana ana cikin yanayi. Kowa ya san ana cikin yanayi a wannan rayuwar da muka ɗan samu kanmu a ciki. Sannan kuma har ma mutum zai albazaranci a wannan lokacin. Sai in ga kaman ai wani dama ne ma har in ka samu an kawo maka gida. Da yawanci ana cikin yanayin da kafin a samu ma sai an wahala. Kuma a samu har ki yi albazaranci ki zubar ko ki wani abu, gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Mace ya kamata a ce a wannan yanayi ta tattala abubuwan da ta samu daga wajen mijinta, kuma ki ta godiya ma ga Allah tunda har ya fita ya samu din. Wani ma zai fita bai samu ba. A wannan rayuwa ma yanzu a samu ma a ci da safe, a ci da rana, a ci da yamma, ai abu ne to sai ma masu hali. To amma tunda kin samu har ma an kawo, to ya kamata ke ki tattala a matsayin ki na mace mai hankali mai tunani.
Gaskiya.
Domin gaskiya ana cikin yanayi na ya kamata a ce mata sun yi haƙuri sosai. Da irin wannan ma a cikin yanayin nan fa an rarrabun aure saboda irin wannan abubuwan. Namiji zai fita bai samu ba kuma ya dawo baki wani ma za ta nuna ma abun kaman ya zama dole ne, kuma ke ma kanki kin san ana cikin yanayi. In kika duba maƙotanki za ki ga wasu Allah bai ba su ba, ke kuma Allah ya baki.
Ya kawo miki kuma ki tsaya kina albazaranci da shi, gaskiya wannan ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mata masu hankali, masu tunani a wannan yanayi su haɗa kai da mazajen sun an samu a cikin ma ba a samu ba dai a da haƙuri. Ke ma kina da shi ki taimaka mishi. Yana da kyau, shi yasa ake son mata su iya sana'a. In kika iya sana'a, miji bai da shi zai za ki taimaka mishi, musamman wannan yanayin da muke ciki. Ya kamata gaskiya mu gyara, wannan abu ne mai kyau gaskiya. Wannan da ta turo wannan saƙon yana da amfani sosai sosai. Mu gyara gaskiya, albazaranci ba abu ne mai kyau ba ko a addini ma. Bare yanzu a wannan yanayi ma a samu abinci, amma fa daina malama. Allah an daina ma, da wuya ki shiga gida yanzu kiga ina na watsar da abincin nan saboda yanayin da ake ciki.
Ko? To Allah ya sa.
An daina gaskiya, sai dai kalilan ne irin wanda Allah ya ba su. Gaskiya ne na daɗe ban ga irin wannan ba. Tunda
Tunda dai sai da shi za a zubar.
a'a, ba sai ka samu ba za ka zubar. Ai yanzu ana tattalin abu ne.
Ni da amma kin san ai lokacin da wani ke cikin tsanani, lokacin shi kuma wani yake cikin wadata.
Wani kuma to haka ne dama, kin san kowa ya samu rana sai ya shanya, amma gaskiya da yawa ma yanayin da ake ciki yanzun nan kam ya kamata a ce mata da yawa sun gane cewa albazaranci ba abu ne mai kyau ba gaskiya. In kika yi ma za ki gani. Shi ne kawai.
Ta Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya buɗe mana ƙofar rahamarsa. Malama Asma'u, kin ji abin da Malama Zainab ta ce, ta ce an daina wannan yayi. To ni kuma na ga in ba rami me ya kawo batun rami.
To gaskiya. Eh to akwai shi tun da aka yi la'alla ma ƙila ko maƙociyarta ce ta ga tana zubarwa ɗin. Kin san abin yakan yi duka ne idan ki ga ke a halin da kike ciki baki da shi.
Yawwa.
Ke ga wani shi kuma yana wasa da nashi sai ka ji abin na taɓa ka. So tabbas kuma lokaci ne na yanzu da ake babin nan.
Kuma ƙila ba za ta iya mata magana ba, bari ta kawo wannan.
Ai sai a iya kai ki kotu malama. In kika matsa gurin almubazzaranci abu sai a iya kai ka kotu.
Eh, ko makwabta ko?
Gaskiya maƙota ma sai su iya kai ka ƙara. So zamani ne na
Wai ranar na ga wani abu da ya bani dariya. Wai da Allah ko akwai mai numban EFCC? Na ga makwabci na ne na kwana da janareto.
janareto ko?
Inda mai numban EFCC ya bashi.
To kin gani alama ya kamata a arresting ɗin so mai ma yayi tsada. To haka abincin ma yanzu in kina shiga kasuwa kika ga yadda komai ya tashi. Don da haka yana irin wannan. Malama yanzu kanzo in kika cika matsa da zubarwa fa wallahi wani sai ya zo sai ya haɗa ki da Ubangiji. Sai ya roki Allah a kanki. So shi irin wannan yana neman shi.
Sosai ma kuwa.
Ke kuma yanzu ya ga kin haɗo shi da kanzo kin watsar da shi.
Ke kuma kin san.
Shi yasa yanzu ya kamata ko mace ma yanzu da ta samu ci da sha. Wallahi bayan ta gode mijinta har tsayuwar dare ya kamata dinga mai tana ƙara mai addu'a. Domin Allah ya rufa mata asiri ya zaɓe ta don zaɓi ne na Ubangiji.
Gaskiya ne.
Su ma sauran ba dan bai san su ba ya bashi halin ya ciyar da ke. Yau ana cikin halin in aka samu sau ɗaya fa wasu haƙuri ake. Wani ma sau ɗayan kina kallo dai har da masu shan ruwan zafi su mutu. Kana jin irin wannan labarai kai ka samu abincin da zaka iya zubarwa? Kuma ana samun irin hakan akwai matan da ba su san rashi ba, ba su san akwai ba.
Eh, ƙwarai.
Su kawai tunda ba su suke nema ba, ba su san zafin neman ba.
Su kuma dole ne kawai duk yanda zai iya fita su dai ya kawo musu.
Ya kawo. Kuma ta saba ganin komai baje-baje bata sanya mijin ke nema ba kawai ganin shi take to har yanzu ita bata yi hankali ba. So ina ga bata fita cikin mutane dan wani zubin ko ke kina da shi kika fita cikin mutane tausayin su zai sa ke ma ki dinga jin akwai imani a tare da ke na irin abubuwan da yake faruwa. To kuma akwai wanda ba an yi shi domin almubazzarancin ba ne.
Gaskiya ne.
Wata abin da take gani ma ko in ta fi ƙarfin abu sai take ganin wani ya fi ƙarfin shi kila ta dafa abincin za su ci yawwa ba su samu ci ba ko kila mai gidan aka aje mawa bai ci ba sai take tunanin wai in ta ba makoci ta ga ta raina ta.
Tana ganin kamar kowa ne take haka kowa yake.
Sai ta gwammace ta fitar da shi ta bari a kai shi wanke-wanke sai a zubar da shi.
Zubar da shi.
So tana tunanin wanda ita makociyar taki baki san me take ciki ba. Yanzu lokaci ya da ba kowa ke iya faɗin me yake cikin shi ba sai in ka fahimta da tare da shi.
Gaskiya.
To almubazzaranci a wannan rantsin gaskiya wacce aka same ta da yin shi ma abu ne na a tuhume ta domin akwai damuwa.
Gaskiya magana.
Dan Allah a dinga tattala maza abin da suka samu suka kawo. Ya kamata ma inda kina ragewa ne in an dafan yakan kai gobe a wanke yanzu ki dan dinga rage ma'aunin naki da daidai wanda za a ci a ƙoshi ba ya almubazzaranci ba.
Ko kuma an gama dafawan a adana shi yanda ba zai lalace ba tunda akwai hanyoyi da yawa in ma dai za a dumama da safen.
Yawwa ko a ba wani mabuƙacin. In ba su cin ɗumame su ba mabuƙaci.
Eh to akwai wanda ma bai san yadda zai ajiye ya kai safe ba.
Yanzu almajirai ma kin san da suka san babu ba masa bara. Sun daina so ko sun ta yi wahala su su gida 10 ba a kira su ba. To in gidan ma ba su koshi ba malama ana ta kai ne wa yake ta kaya.
Gaskiya na
To kin ga irin wannan ya kamata mace ta dawo da natsuwanta da kanta ta gode ma Allah da ya bata. Godiyan ce za ta sa ya kara mata don duk abin da ke almubazzarancin shi ko ba a cikin rintsin samu wace ran zai tambaye ki. Wace ran irin shi zaki nema ma ba za ki samu ba. To ba ma fatan haka da Allah mata na gida a dinga ƙoƙari gurin caccala abin da miji ya samu a kuma ƙara da haƙuri ma dan ba samun shi ake yin da ya kamata ba.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah. Da yake ita Zainab wannan Hafsat Ali Hafsat Alfaki Daura ta sake magana akan wurin daɗa janyo hankalin mata wurin haƙuri da yau da yanayin da ake ciki. Saboda kin san akwai wanda da zaran babu to shi kuma fa kwanciyar hankalin shi ya ƙare.
To ai gidansu za ta malama. Ita ce magana ko can ta je kuma haƙuri za ta yi.
To ai wata Duk da haka ita dai sai ta bi hanyar da za ta bi, wani hanya za ta bi ta ga ta cutar da shi, ta kwanta ta mishi.
To kin ga ko ta sa shi ya je ya tafi hawan jini ya kama shi bai samu ba, ko kuma ita in ya gaji ya sallame ta gidansu.
Yana ji da zafin babu ga tashin hankali.
Yanzu haƙuri ai ba sai an baki ba malama, haƙurin nan dole ne ki yi shi. Kowa ya san rintsin da ake ciki.
Dole ne fa.
Ko a ɗaki kike kin fahimci a sauyin cikin ɗakin da ke ma akwai sauyi.
Kowa ya sani. Ƙwarai da gaske.
To me zai sa a dinga baki haƙuri ma?
Mm.
Ai haƙurin ki yi shi kawai ki huta dan ba mafita. In ma gidanku kike yari, in kin je kin ƙaro musu na gidan ma ƙila ba su gama ƙoshi ba.
Ƙwarai.
Ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ki cikin rufin asirin ki, abin da miji ya samu ku ci. Wanda bai samu ba a yi haƙuri, ke ma ki tashi ki kama sana'a. Shi yasa kullum muke cewa mata su dinga sana'a. Amfanin sana'an kenan. Su ma mazan muna jan hankali su dinga barin mata su dinga sana'a, ko baka yadda ta aiki ba, kowa da irin ra'ayin shi, ka bari ta nemi kuɗi a gida.
Ƙwarai.
So irin rintsin rayuwa haka.
Gaskiya.
Ko da rai ba sai an mace ba, Allah yana kawo jarabawoyin shi iri iri, wata ran ita za ta kama maka.
Mm.
Yanzu in rashin ya zo, in ba ta da ko sisi, dama jira take ta tsoma biyar kullun ka bata kullun ku ba dole ta tashi ma hankali ba.
Mm.
Tun da ka aure ta bata san rashi ba. Kullun samu kake, yau Allah ya jarabe ka da rashin nan a wannan duniyan, ba ma rashi ba. Allah ya ka lokacin da abin da ake samu bai karu ba, kuma abin da ake siya shi ya karu.
Mm. Ya ƙaru. Ninkin ba ninkin.
To kin ga dole za a rage wasu abubuwan da ake yi. Ta ce za ta anguwa kuɗin kaza baka bata ba, ta ji takaici, ta ki haƙuri.
Mm.
Ta ce ita ba haka ta sawa fumfurfus tun da haka aka ce mata ta zauna haka za a yi. Amma in tana ɗan wani sana'an za a ɗan samu sauƙin matsalolin nan. Wani abin tun kan ta zo ga tambayan ka ta riga ta yi, bata san ta yi ba, bata ma san ta taimake ka ba.
Mm.
Za ta ga ɗan abin sha'awa ta siya ma kanta, baka sani ba. Sai dai in ka gani a jikinta, haka yaranka za ta gani ta sai musu.
Mm.
Dan Allah mata mu dinga ƙara haƙuri. Yanzu ba sai an baka haƙuri ba, da kanka kake ba kanka. Ko wani abu ke damun kai kake ba kanka haƙuri. So masu baka haƙurin su ma haƙuri suke yi. Kowa haƙuri yake yi, duk inda ka ba haƙuri ne. In kuma kin yi tunanin rashin haƙurin ki zai baki mafita, ba abin da zai faki sai dai ya fitar da ke daga gidanki, ki kuma je ki ƙara haƙurin da ya fi na da. Domin yanzu kwanan za a dinga miƙo miki nan ku gidanki ne ke ke dafawa, hakki ma miji rashin mutunci.
Sosai. Ke za ki ci yadda kike so.
In kin ga dama ma ya kaki dafa ki hana shi kuma ya haƙura.
Eh?
Mata nawa ne mu'allima in malamin nashi rashin haƙurin ya kai sai ta rufa ce su ba su koshi ba, shi ya haƙura da ci.
Sosai ma kuwa.
Amma yau in ta je gidansu, in dankali ɗaya ɗaya biyu biyu aka raba, iya shi za a bata, dole ta karɓa, ce ki fito ki wanke kayan da aka bata. Ki zauna a gidanki da sarautar ki, ki yi haƙuri haka nan, abin da ya zo ku ci, wanda bai zo ku haɗa da addu'a. Cikin dare ki tashi mijin ku yi addu'a, Allah ya buɗa muku ya baku abin da za ku.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To amin ya rabbal alamin. Malama Zainab, ban san ko akwai abin da za ki ƙara ba.
To gaskiyar magana ai malama ta riga ta gama magana. Haƙurin nan dai shine ko mu tashi mu iya sana'a. Dan sana'a ba aka ce ba ka iya sana'a ba to akwai matsala. Saboda irin wannan ma ko ba mutuwa akwai irin yanayi.
Wai in baka iya kuka ba gyatumarka na nan ne.
Ƙwarai da gaske idan kana sana'a wani za ka taimaki mijin gaskiya ta fannoni da dama ba tare da sai ka shi ya ma sai kin yi ba.
Wani yanzu mutuwa in miji yayi malama, wallahi ɗanka sai kuma ɗan wanke wanke a gidan ƴan uwanka, a gidan ƴan uwan nashi da yake gani.
Sosai ma kuwa.
Shi yasa yake
Sai ya aikata musu za su bashi.
inda wani zai mutu ya da bayan shekara ɗaya ba zai je gidansu ba.
Eh, zumunci da yawa ma
Ba zai je ba.
Saboda abubuwan da suka mai ba zai iya gyara su ba.
zai ya bari.
To shi yasa yake da kyau ka tsayar da matanka akan abin da ya dace, ka nuna mata abin da yake daidai a irin yadda fahimtar ka take da nema, ka bata ikon ta nema.
Ƙwarai.
So ko wata ran ko kana raye ta taimake ka, ko baka nan kada ƴaƴanka su tagayyara ko su zama ƴan maula ko su lalace saboda babu, ko karatun su ya tsaya ko mai nasu ya tsaya, ka nema mata mafita ta hanyar sana'a.
Mm.
Idan ta samu wata ran za ta taimake ka ko a raye ko ba a raye ba. Ba fatan mu wai maza na cewa muna cewa maza ne za su mutu ba, kai ma za ka iya mutuwa.
Sosai
Abin
Kowa ma zai iya.
tabbas ma.
da yasa ba a kawo macen za ta mutu, so ita dama ko ta mutu ba ita ke ɗaukan ɗawainiyan gidan ba,
Mm.
Gaskiya maza ne.
already ta bar me yi ɗan.
Mm.
To macen ce abin tausayi, ka bar mace ta samu, kiga ta samu gata lokacin da mijinta na raye, bata iya neman ba, ƴaƴan ba su iya ba, abin da ya bari su haɗu su cinye a zo a tagayyara. Wata in ta baki tarihin yadda ta zamo abin tausayi yanzu ke ganin ta sai ki mamakin cewa ta ji daɗi a rayuwa.
Ƙwarai da
To
Gaskiya ne.
gaske.
rashin sanin yadda ake nema ne bata yi ba.
Ƙwarai.
An aje ta an ce ita kawai mata gida ce ta zauna ta girka abinci.
Mm, kuma akwai mazajen da su ba sa son matarsu su yi
Eh.
Ehe.
sana'a.
A'a da yawa ma malama.
In ka ce ka ce aiki malama, ba mu ce sai ta fitan ba dole.
Da yawa ma. Mm.
Ka nema mata sana'an da koda kai zaka siya mata ka kawo gidan ta siya. At least ta iya canza biyar ta koma 10. To abinci kaɗai ta iya dafawa.
Gaskiya. Saboda yau.
Shi yasa idan yau ɗin ta yi sai ta koma yar wanke wanke. Shi kaɗai ne abin da ta iya. Bata iya komai ba, bata yi karatu ba, bata san meye rayuwa take ciki ba. Dan Allah maza su ma su dinga haƙuri duka, a dinga nema a gudu tare a tsira tare.
A bar mata dai su dinga neman halal ɗinsu gaskiya saboda da
Gaskiya.
To su kuma matan su ma su ji tsoron Allah.
dama.
Gaskiya gurin neman ba.
Gaskiya wajen nema ni ba akwai matan da muka wallahi na sani malama za ki ga in mijin matan mai nema ne sosai amma shi kuma mijin baya so.
Mm, gaskiya eh.
Da zaran ya ga ta kafu tana neman sai ya ce bari ya sai da gidan su tashi.
Ikon Allah. Ah!
Ya canja wani waje, in ya tashi canja wajen kuma ba zai nemi inda mutanen ma suke ba. Sai ya maida ita irin waje wani waje wanda ba mutane to ita kuma Allah ya bata albarkan hannunta mai kyau ne.
In abin a jininta yake.
Daga ta sake rata neman za ki ga kuma abubuwa wa'ancan mutanen da ta bari su za su biyo ta. Har ya kai dai kawai shi dai bai so ta nemi kuɗi ne a rayuwar shi.
Wayyo Allah kuma bai tunanin yau.
Ya fi son ta zauna haka To har ya kai ma ga an rabu akan irin wannan abubuwan.
Abin da suke tsoro shine malama, yawanci zaki sun ce akwai wanda ya ce min baki da baki, ce shi matar shi kuɗin ta zai kai 50,000 anta zai yi duk yadda zai ga ya rusa kuɗin.
To kin ga
Ta da ba ta da ko sisi.
Subhanallahi.
wato
So akwai yanayin da mata suke ja duk irin wannan matsalolin suke faruwa.
Eh, wata in ta ga tana da shi miji ya zama raini.
In ta fara samun kuɗi sai ke kun fara ɗan auna matsayi tare. Tana magana tana ma wani kallo mata yanzu kallon ta canza zai yi.
Matsayi ko ba?
Ta gefen ido take kallon ka, a'a mai kuɗi ce.
Ta zama hajiya hajjaju.
Yanzu ɗan tambayan ka da ake yi da anguwa ai kaza, yanzu sai ki ji sanda za a tambaye ka da gatsali ake tambaye na ce za a ba mu kuɗin kaza.
Gaskiya. Mm.
Kana cewa a ban da shi. Dama ai ku haka maza kuke, wanda ya dogara da namiji ya wahala.
Ko kuma sai an shirya ma za a fita a ce wallahi za mu je waje kaza.
Kin ga ta fara kawo wani zance, daga nan sai ya dinga ganin cewa samun kuɗin ta yasa take ƙoƙarin haɗa matsayin ta shi take yin kafaɗa shi take raina shi.
Mm. Mm.
Shi yasa sai ba su yadda mata su samu kuɗi.
Mm.
Sai ki ga namiji duk yanda zai ga ya tauye wannan samun kuɗin naki domin ki dawo macen da ya aure ki a baya
Mm.
Kuma aka riga
shi ma yake so.
Zai yi.
aka botsa nan sai addu'a.
To ai wata in ta rasa kuɗin ya ce za ta yi lakwabs, dama ai sanin cewa yi mata ake yi yasa take mai biyayya kila.
Sai a mm.
To kin ga kuma da yanayin zuwa gurin aiki mu ma mata.
Amma kuma malama, akwai wasu matan da mun ta samun irin wayannan takarda, za ta ga suna ta kuka da ta ce da zarar mijinta ya ga ta fara sana'a tana juya nata, to shi kuma ya rufe komai na cikin gida ya
Ya bar mata.
Shi komi eh sai ya bar
ja gefe ya
Eh
mata,
saka mata.
to
Kin ga ya kashe mata zuciya akan yin sana'a.
sai ya bar mata komi da kika sani. Eh.
ba ya auro mai aikin shi ba.
Mm.
Su ma kin ga akwai maza masu irin wannan halin. Hakan yasa wata mace ita ma ta ga bari ta koma ta zauna ku yi ta wahalan kai ka nema kai kaɗai.
Gaskiya ne.
So wani yana tunanin wai in ya baki dama ki sana'a kuma wai kuma rabon ɗaukar nauyin gidan ya rabu biyu.
Mm.
Ke za ki ɗau rabi ya ɗau rabi.
Mm.
To ai mai dama dama ne ma wannan.
To wani ma ba rabin ma yake ɗauko rabin ba.
Wani duka
Ai wani gaba
Wani
zai ban maka.
ɗaya ya daina.
ma ganin kwata-kwata zai bar miki ne fa.
A bai dace ba, wannan ba hali mai kyau ba ne.
Ke ki dinga komi da komi fa.
Ya kamata su dinga ɗaukar nauyin gidansu. Ita mace ka sa a rai neman da take yi ɗan abin da za ta yi ta tambayan ka ne na yau da kullum za ta makanta.
Wanda za ta taimaka ma kanta.
Shi ma ba wai irin main abu na gidanka ba, wai ka ce wai za ta ciyar da kai za ta maka wannan ba zai yiwu ba.
Wallahi malama, na ga namijin da shi ya ɗauki nauyin sana'an ya bata, amma kuma daidai da abin ₦5 in ya zo sai ya maida mata. In ya ce ta ce a'a, sai ya ce a'a.
Malama ki ƙara da mu.
Kina ganin?
Ki ƙara da mu malama, mu ba ma a bari ki sa bare a zo a maidan miki.
Muhammad kada raine su.
Mm.
Ko me zai faru za a baki har kuɗin da zaki je gun aiki.
To kin gani.
Ni ina alfahari da wannan mijina ke ban, kuma bai taɓa tambaya na in an yi salarin ina nake kai kuɗin ba.
Mm.
Bai taɓa ce min cika min biyar a kuɗin cefanen gidana ba, ya ba zan mai biyayya ba.
To kin gani.
Gaskiya ne.
In ya ce in daina aiki ba dole in dawo in zauna ba.
Amma kuma akwai wanda hakan ba zai sa ta biyayyan ba.
Kuma to kin ga dai irin wa'innan mata su ma sai an haɗa musu da nasiha tsoron Allah.
Eh, ai akwai hamshakiyar mace.
Da kuma addu'a.
Mu ma mun je gun aiki mu dinga jin tsoron Allah. Wani yana kin aiki ne saboda abubuwan da yake gani suna faruwa da mata. Kai kanka mace da kake fita aiki in ka kalli wata ka san cewa ta kauce ma abin da ta fito a matsayinta ko ba ta da aure.
Gaskiya ne.
Yadda take mu'amala da mazajen wasu da yadda abubuwan ke tafiya sai kiga abin an fita turbar addini.
Mu'amala da mutane su eh. Mm.
Wasu da yawa su sun gani a gun nasu aikin shi yasa suke tsoron nasu matan su fita kasi irin abin da su ma suke.
Su je su yi irin abin da wasu suke gaskiya ne.
To mu dinga sa Allah a gaba mu ji tsoron shi duk inda muke mu san yana ganin mu ko ba wanda yake ganin ka ko ba miji. Allah nan shi yake ganin ka.
Gaskiya ne. Mm.
Shine abin da ya dace mu dinga yi mu ma.
To Allah ya sa mu dace. To akwai wani wasiƙa da muka karanta sati 2 da suka wuce wanda ana ta magana a kai. Wasiƙa ya fito ne daga hannun Hajiya Khadija Abdulkadir, wanda take magana akan take cewa wata ta zo ta ce na yi aure a wani gari, an kai ni wani gari ne. Ta ce sai iyayenta suka danka amananta a hannun abokiyar zamanta saboda ba iyaye. Ta ce to bayan ba ta da kowa a garin sai aka danka ma uwar gidan amananta. Ta ce to bayan fanan kuma sun tafi sai abokin zaman ta fara gallaza mata. Ta ce wai ai babu amana tsakanin
To dama wace amana ce?
kishiyoyi. To amma malama, a matsayin an kai ta, ke mace ce, ke ma kina da 'ya'yan nan kila za ta kai su wani gida.
Mm. Mhm.
Ai ko ba a ce amana ba, ai akwai amana ma a zamantakewa. Sai kai ga cutarwa kuma. Bari in je kuma malama zan da malama shi ta ce wace amana, malama zan ta ce wace amana kuwa.
Amana ka na kishi ai sai a hankali, amma kuma gaskiya mata da yawa mu ji tsoron Allah irin wannan abubuwan da muke yi. Za ki ga an kai maka wannan gaskiya tsakanin uwar gida da amarya fa ba amana gaskiya. Sai dai kawai a kyautatawa.
Shi ne kawai.
Akwai kyautatawa. A matsayinki na babba ke an kai miki amarya kuma an baki amana, ki yi ƙoƙarin sauke nauyin da aka ɗora miki. Sai ki ɗauke ta kamar ƙanwa da sauran abubuwa ku dinga mu'amala, amma fa gaskiya da ba a samun haka. In an samu mata kashi 100 eh, ai da yawa wasu basa ansan ma amana.
To amma aka ce miki amana, yaya matsayin shi yake? Eh, amma an ce gashi an danka maka amana.
Eh to amanan fa yana da nauyi ne, bare musamman na kishiya.
Na'am.
Musamman na kishiya amana yana da nauyi.
Malama, akwai kishiya dama?
A'a to akwai abokiyar zama, abokiyar zama, abokiyar zama.
Abokiyar zama ko?
Da kuma za ki ga yawancin matan wasu an ba su amanan malama. Za ki ga ita uwar gidan za ta yi ƙoƙari ta sauke.
Na'am.
To sai a samu ai a fara samun matsala daga wajen amarya. Sai ta ga ai kansu ɗaya ne. Yanzu duk Mijinsu ɗaya ne kuma kansu ɗaya ne, kuma duk abin da zai musu tare yake musu misali.
Tunda Mijinsu ɗaya.
To sai kiga an samu, musamman a ce garin yadda ta faɗi wasiƙar, garin ba ɗaya ba ne. Misali an kai ta wani gari, za ta haɗu da wasu. To wasu nan su za su fara ɓata mu'amalar su tsakanin, za ki ga maganganu da sauran abubuwa. To sai kawo reni tsakaninta da wannan uwar gidan, ko da uwar gidan ba ta riƙe amana, sai an zo an samu wannan matsala daga wajen wannan amaryar saboda mutane sun shiga sun fita. To amma gaskiyar magana abokiyar zama dama to ba za ce, amma gaskiya amana ne yana da karanci a tsakaninmu gaskiya.
To amma ya kamata mu bar shi a ƙarancin ko ya kamata mu ƙarfafa shi musamman muhimmancin shi?
Eh, yana da kyau musan muhimmancin shi. Ke dai kawai ki sauke nauyin da aka baki na amana, ki yi iya bakin ƙoƙarin ki wajen saukewa. In kinga kuma abun ya gagara ne, to sai ki iya abin da Allah ya yi miki kawai. Saboda shi zamantakewar rayuwar, aka ce zamantakewa na abokanan zama, za ki ga ko baki san kowa a gari ba sai kin san jama'a. Yau da gobe ai bata bar komai, za ki ga wannan zai shigo, wannan zai fita, za ki san mutane. Kuma yau da gobe wasu suna wata za ki ɗauki ma wani amana ki ba wata. To daga nan za a fara samun matsala. Ya kamata mu mata mu gyara irin wannan gaskiya, amma amanan nan yana da wahala. Yana da wahala.
Malama, idan yanzu an kawo miki amarya aka ce miki amana, to ya al'amarin zai kasance kenan?
Idan yanzu kika ce malama, idan yanzu aka amarya aka ce min amana, ban ma karɓa ba, ban auro ta ba, wani amana ne ya haɗa mu da ita?
Eh.
Zama ne miji ɗaya ya haɗa mu. Ai shi za a ba amanan ta, shi da ni da aka Kano aka ba amana, aka ba aka iske aka ba shi amana ta, ni na bindin bindin ɗina har muka haƙura muka zauna lafiya. To ita ma wannan ni ban karɓi wannan amana ba.
Mm.
Mijinta shine ke da amananta. Ni nawa shine mu zauna lafiya.
To amma shi mijin za ta ga ya ce ma uwar gida ga amana na amanan gidana ku zauna lafiya.
In ya faɗi yanzu kamar kika ce in ni ce yana faɗi zan ce mai a'a zama ga amana, in ce ga amanarka.
Eh.
Ni ba wace amana da na karɓa ta wani ban karɓa ba ma bare ta hau kaina.
Amma za ki ji namiji ya ce wance ga amanan gidana na a hannunki.
Zan gaya mai ban karɓa ba.
In gidana ya gyaru.
Wani gidan nashi? Ga amanar gidanmu dai a hannunmu. Ni da ita duka auro mu kai.
Na.
Ƙwarai da gaske.
Ba wata amana zaka ban, girma na zan riƙe abuna, ba ruwana da ita. Zaman lafiya za mu yi shi salin alin, ba fa tashin hankali, amma ba wata amana da za a zo nema na da ita wai an baki amanan ta baki riƙe. Me zan koya mata to? Malama, kishiyar zan zauna koya ma girki?
Karatu. Za ki koya mata karatu da yadda
Ita zan ce ma waya baki iya yi ma
Abokiyar zama.
za ki koya mata ya za ta yi tarairayi mijinta.
mijinki kaza ba? A ni wa ya koya mani? Sai da ya ban wahala mijin kafin na iya. La'alla sai da na ya ji haushi. Na ga cewa ya ɓata min rai muka yi ta yi sannan na fahimci ga abin da yake so. Ita ma haka za ta ɗaura. Ni ba zan ce mata ma wai ba daidai ba ne kika yi.
A Malama Asma'u.
A'a, a'a malama. Kar ai haka fa, kar ai haka. Kowa ya zauna da zama, shi yasa aka ce ita kishiyar ki ce ta zauna ki zauna. Duk wanda ya iya allon shi ya wanke.
Ya wanke.
Rigan ki zuwa dole in riga ki sani.
Yanzu Malama Asma'u ba za ki ɗora abokiyar zaman ki a tafarkin daidai ba?
To ke ma ki yi naki. Ko girki ba zan koya mata ba, ko girki ba zan koya mata ba.
To ai aka yi mara daɗi tare za ku ci.
Ko magi ta ƙara in na san bai ci magi zan bari ta zuba da yawa ya gaya mata baya ci.
To ake ma za ki ci zai cutar da ke.
Eh, ba damuwa, ni zan ci, ba abin da zai min. Ba abin da zai min, ita zan gaya mata dai ta bari ya gaya mata ita ma da kanshi. Ai zaman aure ne koya ake yi. Da sannu sannu kowa ya iya nashi.
Malama, iyayenmu na da.
Kai ki ce haka, su ma ba haka suka yi ba, ba haka suka yi ba malama.
Ina baki misali ne. Za ki ga uwar gida ta ɗauki amarya kamar yadda ta haifa a cikinta.
Ai gurin aiki ne su ma, tare suke daka ne tare suke tuwo. In an kaki amarya ma ta ce ki za ki dinga tuwo ita ta raba.
Ko haihuwa za ki yi, za ki ga uwar gida ke karɓar haihuwa ta tsaya tsayin daka ta nuna miki yadda za ki reni mijin da komai.
Ta karɓa haihuwarki ba? A'a.
Na ga kishiyar da ke sa amaryarta a tafarkin yadda za ta yi ma miji biyayya da kauce ma saɓa ma mijinta.
A'a, wannan rashin kunya take mai sai in mata wa'azi.
Dama akwai su ai.
Rashin kunya ne malama, wannan dole a dada ita hanya a ce ke ba kyau rashin kunya ma babba. Ba ma dan mijinta ba ne dole a gaya mata.
Mm.
Biyayya?
Amma dama ko matan daɗi da kika ji ana yi, abin da yasa aka zauna lafiya uwar gidan ce ke shan wahala. In aka yi amarya a ƙauyen mu, duk yawan tuwon gidan ita za ta dinga yin shi.
Mm.
In tuwo ne uwar gidan ita tun daga rana, ba wai fa raba girki ake ba, har abada ita uwar gida ta gama girki duk girman tuwon ke zaki tuka shi, ita miya za ta.
To in ba za ki iya ba fa?
Idan kuma za ta je anguwa ke zaki hadda miyan, kuma ka'ida ne an jira ita ta raba. Dan Allah malama, wannan kishiya ya ba za ki maraba da ita ku yi zaman lafiya ba?
Gaskiya ne.
Ana yin daka an ce ita za ta daka.
Kin huta.
Tare da za ku haɗu ku yi.
Ita za ta daka fa. An ce miki ke rabo kike yi.
Amma Malama Asma'u, ki tuna ina uwar gidan da yanda suke da kima da daraja a wurin amaransu.
Ba dole a zauna lafiya ba? Haka mu ma iyayenmu suke. Haka mu ma ai sun ta shanyewa ne, sun ta shanyewa ne.
To shine.
Mu yanzu ko ayi ido da ido, ayi ido ba hawan jini da wahala ko ciwon kai aka baka da shi malama.
To mu ba za mu shanye ba yanzu? Amma za ki ga na da wuya ta sanya hawan jinin.
Shi ne yasa a duk suna da shi. Iyayenmu suwa yanzu ke zuwa asibiti ba su ba ne?
Gaskiya ne suna.
Haƙuri ne suka yi.
Amma yanzu ai sun fi mu lafiya.
Na jiki na tafiya banda na hawan jini malama, su ne asibiti ko da yaushe.
Malama Salma, ke ma dai kenan kina tare da Malama Asma'u a nan gefen.
Iyayen nan namu su ne gaskiya, magana Allah kenan, ba wata amana kishiya, iya gaskiya kenan malama.
Gaskiya.
Ba wata kishiya za a baka amana.
In bata iya ba ka komai da ta gidansa ta koyo. Kar ka zo ka ce min wai na ga bata iya kaza ba ke ki koya mata, mai da ta gidansu a koya mata.
Ya mata. To ai malama baki sani ba, idan kika sake ma akwai wanda na gani an kawo ta irin daga an mata amarya, wala ita ta koya mata komi da kika sani, abinci, yin wanka, kwalliya da sauransu. Wallahi daga ƙarshe da ta samu ta haihuwa biyu ta zama 'yar gari. To sai ta ƙwace mijin ma.
Ba ita za ta koya ma ba.
Wallahi ta fi ta iyawa. An yi wannan sai aka
To ta samu lada, ai malama ta samu lada.
Malama shine ai tsiyan abin.
wallahi sai ai ya matsalan kenan. To shi yasa eh
Yanzu a misali yarinya ce kin ce ki nuna mata ya ake yi, ita ma dole ne duk wata ƴa mace da Allah ya halitta akwai kibiranta da ya bata a nata.
Eh.
sosai.
Ita bata gaya miki naki ba.
Gaskiya ne.
Yanzu sai na zo na ce mata farko da aka ta kin ga mijinmu baya son kaza ki dinga mai kaza ki mai kaza. Dama ita akwai nata experience din da Allah ya mata akan ta, ni bata gaya mun ba.
Akwai wanda ta
Ya ba za ta ƙwace miji ba? Ta hada da nakin da ke kika iya duka irin shi.
Malama aikin fita gogewa a duniya da cuɗanya.
Eh, a'a kowa ya goge da malama. Idan ta hada da naki duka ita za ta hada biyu.
Eh.
Sai ta iya ƙwace mijinta baki. Kuma abin da nake gaya mata sai ta iya amfani da shi ma ta ɓangaren ke ta yanzu ta nemi cutar da ke. Wata ma in ta gyare ba ta da abin wulaƙanta sama da ke. Sai ta ce shigo shigo ba zurfi ma kika mata ba fa abin da zaki ki tsira malama.
Sosai ana yi. Sosai ma an yi ma sosai.
Shi yasa kawai aka miki kishiyar nan salamin sala'a wance ina kwana ina gajiya mun tashi lafiya lafiya kalau.
Ina gajiya. Shikenan.
Malama kin sa gwiwa na yi sanyi.
Murmushi in kika cika yi ma kishiya ta ga cewa fa zaman lafiya ne muku yawa sai ta zauna da kawai ta dinga cewa wani za ta ma shigo shigo ba zurfi.
Zurfi.
Bata ma yadda dan Allah kike mata ba.
Malama me yake kyawun zato?
Eh, muna musu kyakkyawan zaton ai shi yasa za mu zauna lafiya lafiya. Allah ya sa mu dace ya haɗa kowa da daidai shi.
Amin. Amin.
Kuna tare da ɗage daɗi goma ne DITV Alheri Radio a cikin shirin Uwar Gida Barka da Rana. Bari mu je mu amshi saƙonni, idan ya so idan muka dawo shirin Uwar Gida Barka da Rana zai dora.
Ba yawa ne fa. Ka san bana ba harka.
Wallahi ma nan yunwa nake ji.
Wallahi ni kaina yanzu ai sai a hankali.
Yau haka na tashi.
Wallahi ni ka sai a hankali ne kawai. A matsa nake.
Wallahi yau duk wanda ya fice ko menene sai mun ƙwace.
Eh, kawai kuma har yanzu a ce ba, oh, kai ga wata can.
Kamar fa waya ce gare ta.
Eh, a ba da Allah ai wannan ram kenan.
Wayar can fa za ta yi kuɗi da yawa.
Eh, bari ta zo, ba matsala.
Haba matasa, ba ƙwacen kayan jama'a ya dace da ku ba ko dogaro akan abun wani. Neman sana'a ya dace da ku matasa domin ku dogara da kanku. Wannan shi zai sa a samu zaman lafiya. Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Oh, ɗan alewa, ɗan almajir masu daddawa. Ɗan almajir masu daddawa.
Wallahi Alawiya, wallahi kike wannan. Sunana dai Mai Nasara Abdulsalam, wanda aka fi sani da Malam Kabiru na Daɗin Kowa. Amma fa ba makahon ba ne a ko'ina, makaho ne kaɗai a Daɗin Kowa. Da ke da kai da ni da dukkanin al'umma, ku kasance da tashar DITV domin nishaɗinku da jin daɗinku. Ina mai hawan jini, kasance da tashar DITV domin ka samu waraka. Ka kasance, mu kasance, ki kasance da tashar rediyon Alheri domin jin daɗinmu, domin mu samu alheri ga baki ɗinmu. DITV ta kasance abokiyar firarka a kowane lokaci, da kai da ni da ku.
Kama tashar DITV Alheri Rediyo, mita 97.7 daidai.
To barkamu da dawowa masu kalamu da sauraron mu, kuna tare da na gida Ɗigo ne DITV Alheri Radio a cikin shirin Uwar Gida Barka da Rana. Ya kasance tare da Malama Zainab Aliyu da kuma Malama Asma'u. To Ubangiji Allah ya ba da jagora ya taimake mu. Wasiƙa mu na gaba yake cewa assalamu alaikum shirin Uwar Gida Barka da Rana. Yace dan Allah ku yi jan hankali ga irin matan nan. Yace waɗanda zaki ga idan ana sha'ani, ya ce to sai ka ga fa matan nan har majalisa gare su musamman, sai a taru a samu wani wuri a waje a tare a zauna a yi ta dandalin fira, a fito da abinci ana ci, mutane na wucewa suna kallon. Ya ce dan Allah ku yi jan hankali gare su su gane cewa su fa mata duk cikansu komai nasu al'aura ne, ya kamata su san ciwon kansu. Sakon ya fito ne daga hannun Maryam, ta ce da fatan za mu tashi lafiya. Bari in ji wurin Malama Asma'u.
Suna zuwa.
Kisan mata maza ba suna da majalisa ba, to mata sai suna da majalisa.
Kuke in ana sha'ani.
Wa'yansu ma ba ma sha'anin ba, haka kawai za ta go suna, amma dai wannan da ta magana ne akan ana sha'ani.
Akan irin ana cin abinci a titi.
Sai a haɗa a yi majalisa. An bar gidan bikin fa, sai a fito a zo wani wuri a kafa dandali.
A ba wajen gidan bikin ake magana.
Eh, wajen gidan bikin wani zaman akan ɗan yi nisa, kuma cikin gidan ba wai irin kuntatacce ba, akwai wadatar guri.
Ya cika ba ne bare a ce ba guri.
A kawai su wayannan hamshakai ne sai su fito su zo su kafa majalisi.
A lallai wannan abu bai dace ba. Ita mace ma ai da alkunya aka santa. In aka ce wace ce mace, a komai nata ya kamata a ga kunyarta, tun daga maganarta, zamanta, da yadda za ta ci abu, da yadda take iya bayyana kanta a idon kowa. To biki ɗaya rana da ake cewa sai a shiga wuta? Saboda biki ɗaya rana ne sai kika zama matar kowa da zaki fito titi ki zauna. Wata ma ba zama ta iya yi mai kyau ba, za ta zauna ta nannaɗe kafa ta kusan gwiwanta ana gani ta yi zaman cin abinci. Wane ne ya baka wannan dama? Wannan ba daidai ba ne. Ya kuma in kika lura din, duk macen da ta san kanta ba za ki ganta a irin wannan gun ba. Ko cewa aka yi a cin za ta ce ita ba yanzu ba. So ba za ta iya cin abinci a titi ba. Kuma idan zama haka za ki gan ana sha'ani, idan ya zamo gida bayi da girma, matan aka rasa guri sukan dan samu barandan ƙofar gidan haka ki ga sun yi da'ira sun zauna. Wanda a irin lokacin kuma za ki ga mazan su ma ba su cika wuce irin gurin ba, so suna tunanin akwai mata da yawa a tsakanin gurin, in dai ba wai mazan sun zama wani iri ba ne. Amma ba ɗabi'a bace mai kyau. Wannan ɗabi'a ce ta aitar da ita a ce mace dai ta nemi guri a titi tana cin abinci a bainar jama'a, ta yi wata da'ira kamar maza sun zauna suna cin abinci, ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ba a san mace da irin wannan ɗabi'un ba. An san ta da natsuwa da kamewa da sanin mutuncin kanta a duk inda ta kasance. To kuma muna jan hankali a garin waɗanda suke irin wannan ɗabi'a, don Allah kar su dinga mantawa har wa yau dai duk inda aka je ko kuma me yake faruwa matan ne su. Ba wani abu da ya canza daga zamewan su mata, domin suna yin abin ne kaman ko suna ganin an zo biki kamar ido komai ya ɗauke akan ka, ba wani abu da zai faru. To ai Allah bai matsa daga inda kake ba, duk inda kake yana ganin ka. Haka kuma masu rubuta laifukan ka suna nan suna gani. Duk abin da yake haramun a gare ki kafin biki, haka yake haramun a gare ki har ranar biki.
Sosai.
Kin ji ai zaki ji Hausa ana cewa bikin ɗai rana. Bayan ga tsayawa ma cin abinci, zaki ga duk abin da ba ma yi kafin biki muna yin shirin biki. Wata zaki ga masha Allah muna sa hijabi da liƙabanmu, amma in biki ya zo to inna lillahi fa wa inna ilaihi raji'un, ranan an yi walima. An yaye shi duka, zaki ga ba za a samu wannan ba. To kuma Allah da yake can yawwa.
Za ki ji wata mana ai dai yau ranar freedom ne.
To kuma ni abin da nake mamaki, mazan dai da ake gudun su gankin a da, su din ne za su ganki dai a yau ɗin. Kuma Allah da yake kafin ranar biki shi kenan dai har a ranar bikin yana ganin mu yana rubuce da mu, ba ma mai tabbacin cewa za ta wuce ranar bikin.
Tabbas.
Kas sai mun zo mun shagala kina ta kwasan abinci na a titi ki bingire ki faɗa a ce wallahi shinkafa kike ci a nan kusa da kwatan nan. Allah ya ɗauki ranta. To kuma a ɗauke ka kana aikata aiki mai kyau, sannan ka ringa ban kanka ƙananan zunubai da su ake haɗa babba. Duk wanda ya wuce wani ma bai so kallon ki ba kika sa ya kalle ki, Allah isa har da zunubin shi kika ɗauka. So shi hanyar shi ce dole zai wuce, ba ya zo ba ne purposely dan yana so ya kalli matar wani ko ya ganta ta yi wani abu.
Subhanallah.
To sai kika sa idon shi dole ya sauka a kanki.
Ko burge shi ke ko wani abu kike da zunubin ki da nashi. Saboda shi bai biyo ki gidanki ba, da gidanki ya leƙo sai a ce yayi laifi.
Mm.
To dan Allah mata su yi haƙuri, mu daina, mu dinga in ma ba guri ne a cikin gidan a samu wani gida makota. Ai shine amfanin zaman takewan Hausawa, haka suke yi. In ana biki Allah sai kiga gida biyar duka bikin ake yi.
Mm.
An shiga ɗakin wance, an zo ita ma wannan an ce mata dan Allah mutane za su dan zo ɗakin ki na wance ya cika.
Za su shigo sosai.
To dan Allah a raɗa a gidajen makotan nan a zauna a ci, ba sai an dinga fitowa titi ba. In ma sha'anin wani abu ne ya fito da ku titi, ya zamo dai ba cin abinci ba, ba kuma zaman nan da ake wani iri ba, wannan ta zauna kaman a ɗakin ta take, wannan kaza. Ko ce ta fito a natsu ta tsaya wata a natsi. Allah ya sa mu dace, ya sa kuma mu gyara.
To amin ya rabbal alamina. To malama Zainab, ban san me zaki ce ba, zaki ga ba ma wai a sha'ani ba. A haka kawai zaki ga mata suna ƙungiya. Dan akwai wadda ta shahara har ita ke da majalisin, zaki ga musamman sun mai da wurin dandali ne.
To malama, wannan kan ai kamar ma ruwan dare ne yanzu.
An mai da wurin dandali ne kawai, wurin a zauna ne a tare ana fira.
Dan za ki ga mata da yawa yanzu wai su ma suna majalisa irin ina irin shanye shayin nan da maza suke, mata ma fa yanzu har da plus.
Matan aure, eh, na maza. Eh? A zaman shan sha? A sha ba ma zaman tattaunawa ba ne kawai.
Akwai a haba, wani zaman tattauna ya wuce nan. Za ki ga mata da yawa Allah Allah suke gari ya waye amma yara wanka su tafi makaranta, a ɗan fito, dama wata daga ciki ta ɗan buɗe shago. Za ki ga waje ana ake dandalin ai.
To an zo ta zama shago.
Sai ki ga an zo zan sayi abu kaza, daga nan sai a zauna. Wancan ma ta fito, ki ga matan unguwa gaba ɗaya sun taru a wajen. Sai ki kuma a ta maganganu, ko ba za a faɗi alkhairi ba fa, ba alkhairi. Sai dai kawai sai in 12 ta kai barin jan ɗora ma yara girki kaza, me za ki dafa?
Yara abinci.
To a ɗan sako da ni.
Kin ji?
Ko kuma a ce gab da irin azahar ɗin an san miji zai dawo, sai ki ga kowa barin koma ai yanzu ya kusa dawowa.
Ba zauna an mai abinci a tsanake ba zai ci garau garau kenan.
Duk wani abu da zaki gani a unguwa a wajen ake kitsa shi.
Subhanallah.
Akwai unguwan da na sani akwai haka ɗin. Don mata da yawa har irin shayin nan da maza ki irin nan butan nan sai ki ga an ɗan zuba a plus an zuzzuba a kofi.
Mm.
Wannan ba abu ne mai kyau ba gaskiya, mace kan ba a santa da irin wannan abubuwan ba.
Tabbas kuwa.
Musamman in biki aka ce maka gida ya ƙuntata, kamar yadda malama ta ce akwai maƙota, akwai dama kana zama da mutane zaka akwai wanda dama kun zama kamar ma ɗaya ne.
Mm.
Ana biki zaki ga gidaje da yawa ma bikin ake yi. Zaki shiga da wancan gida, zaki shiga da wancan har dai a samu biki ya tashi. Amma da yawa zaki ga an sa tamfol da kujeru saboda wata ba ta son a shiga gidan mutanen har ce a zazzauna.
Mm.
To ke kuma a ɗabi'an ki na mace an kawo abinci bai kamata a ce a wajen kika zauna kika ci ba. Sai ke ki koma inda ma za ki zauna a wajen ɗin ba inda ta kai ki ɗin, sai ki koma ki ci abincin ki a ciki a takure in ma za ki ci ɗin. Sai ki fito ku ɗan yi fira ku kama hanya ku tafi.
A sha iska.
Amma gaskiya da yawa mata fa a wannan ɗabi'a ya fara shigowa cikin gari, wai ya zama kamar wayewa.
Kuma duk a nan suke haɗa munafunce munafuncen su.
A nan ake haɗawa sai ki ga duk wani abubuwa a nan ake yin shi.
Ni sai da kika ce haka na tuna wasu mazajen su duk sun tafi a station suka gamu da su.
To kin gani a wannan zaman
Duk a wannan zama malama wata mai kemis ce ita ma haka, sai da ta yi magana sai na sa su ma haka abin nan ya faru.
haka ake yi.
Tana da kemis ɗinta ya su zo ta ta zama a nan aka haɗa gurmin cikin gidan aka yi ta faɗa, aka je aka kawo 'yan sanda duka, aka kira mazan suna gun aiki sun san sun bar mata a gida, aka ce su haɗu a police station.
Mm. Ƙwarai. Duk suna waje yi.
Abin ya wuce fa wannan ayi gulman mijin wance, ayi na wani, a zagi wani, a ce kaza.
Ai to sirrin ki na gaba ɗaya mijin da nan zaki zo ki tantaɗe shi fa.
Duk yanzu mata sun koma ba su da abin tattaunawa sai sirrin mazajen su da an
So ƙwarai da gaske abubuwan
To wai ba
zauna iya
da ake yi.
su san illar da ke tattare da tona asirin miji ba ne?
magana kenan. Kuma inda damuwa ma take, wayanda ke gaya ma waɗin su ne zaki tashi su kuma zage ki a daidai lokacin kina motsawa a yi mawa wata.
Kina tashi ɗaya na tashi zaki ga an an ma wata, haka ne fa.
Ai akwai abin faɗi, akwai ba na faɗi ba.
Mm.
Akwai abin da tana inda ma ahalari suke ɗaukowa malama, wannan zaman da ake a samu wata 'yar malama ciki ta ɗan koya musu yadda ake tsarki da alwala, don wata yanzu zaki kashe ta gun duk bata iya su ba.
Ana ƙaruwa ana amfana da juna. Mm.
Kin ga da an amfana ya zama majalisi mai kyau, sai a sayar da abubuwa a kuma yi abin nan, amma haɗa shan shayi yanzu a titi.
Ai ba zai. To ita wannan ma wanda kuka zo shagon nata ita ce oga. Tunda shagon ta ne ita ce oga.
Uwar majalisi kenan ai.
Da kuma nan da nan ke ko abinci kika dafa ita za a aiko mawa. Yara sun kusa da tukuna ki koma gida.
To kin ga almubazzarancin da muke magana ma yana ciki.
Kin gani? Yana daga ciki.
Tana cikin abincinka kenan ita.
Yana cin abin yi mana.
Baka ace mata ba tana gidanta, mata ka ta dafo abinci ta aiko mata da shi, ita tana da nata
Ta kawo mata. Duk
Eh, ai ce fa
majalisi.
wani gurmi za ki gana ake.
kin ga ce fa nan hada so a ciki.
Tunda ita ta maka ce fa ai wai dan ka tana ta gun zama ne in ta zo ta dinga samun kusa kusa.
Ƙwarai da gaske.
Ya subhanallahi, Allah ya sa mu dace.
Kuma ki ga fa har girki ake ana Allah Allah ne a gama shirya gida. Wata ma ba ta iya shirya gidan nata.
Wallahi malama duk rashin aikin yi ne.
Ba ma wai gidan makwabta, abin ya wuce a zo gidan makwabta a zauna.
A'a, wane maƙota yanzu? To ba ma zama suna zama irin majalisun nan ba? Ai maza ma suna yi. To shi ne ma da rashin aiki da rashin sana'a
Kuma duk rashin aikin yi ne shine muke ta faɗin su samu sana'a. Malama in kina da kullun man gyaɗa da Allah ba Allah Allah kike tafi ki gama shara ki kullun man gyaɗa ba.
Kar in Allah da kar a zo su yi ba kyana.
Za ki zo zama majalisi za a zo siyan man gyaɗa ba kenan.
ba zai yi ba.
Kina da abin yi ba burin ki ki gama ki tafi ki je ki abin yin ki ba.
Mm.
To kin gani duk a samu abin yi shine zai ka ita ta kama sana'a da ku kun zo kun zauna A gurin kuna taya ta zama kuna ɗaukar zunubi.
Gaskiya. Mm. Kuna ta eh.
Duk ku tattare ma ki ga mata fa ba da maza ba ne, ki kalla mata in za su wuce.
Sosai da sosai.
To yanzu namijin ma tsoro yake wuce inda matan suke majalisi.
Yanzu maza
Yana gudun kar kafar shi ya harbe ya kife.
To tun daga wandon shi za a ce kalle yanda yake sa wando.
eh.
Kin ga takalmin shi kuwa? Mijin wancan ne, ki ga yana tafi ma sambatu yake ba?
Mace wacce.
Ai wallahi ita ke mai kaza. Majalisi ya koma na maza da na mata yanzu.
Gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya rabbal alamin.
Amin ya
An ce in dai kunni ya ji gangan jiki ya tsira. Allah ka shirye da mu kai mana sutura madawwamiya.
Amin ya Allah.
Allah ka dace da muka samu ƙarfin zukatan mu. Ya kamata dai mu sani cewa wallahi duk abin da muke akwai wasu mala'iku da suke tare da mu suna rubuta ayyukan da muke aikatawa.
Mm.
Kuma littafin nan na nan fa kowa zai karanta shi. Sai a ranar kuma a rinka wani irin littafi ne wannan wanda bai barin ƙaramin laifi bare babba. Ya kamata dai mu hankalta mu san abin da muke ciki. To malama maman Khadija Wushi Wushi dai ta ce tana gaishe ku, malama Asma'u tana gaishe ku, tana muku fatan
Muna
Muna amsa.
alkhairi da fatan za mu tashi lafiya.
amsawa, mun gode sosai.
To wannan cewa take yi, assalamu alaikum shirin uwar gida, barka da rana. Yace dan Allah ku jan hankali ga irin matayen nan wanda zaka gansu an shiga abin hawa ko ana mota ko ana keke napep ana ta ciye-ciye. Duk abin da ya zo ka ga mata sun yi ana tafiya dai a titi ana ciye-ciye, mutane na kallon su. Yace to ko ba komai da ya kamata a hankalta, duniya ta zama abin tsoro. Allah ka sa mu dace, da fatan za mu tashi lafiya. Zubaida Umar ne ce da fatan za mu tashi lafiya. Wato malama Zainab, da na ga wannan wasiƙan sai na tuna da wani abu da ya faru. Yau kusan sati ɗaya kenan na je asibiti. Muna asibiti akwai yaron da yake zuwa shi ma ana duba shi. Maman shi na tare da shi, sai aka kira ta a waya aka ce maman ta ba lafiya, an kai maman ta asibiti.
Kama. Mm.
Sai ta bar shi kafin a zo kan shi, tunda saurayi ne irin wurin motsa jikin nan ne ya samu matsala na allura, sai ta bar shi ya zo.
Mm. Mm. Ya eh.
Kafin maman nashi bata samu dawowa ba an gama mishi zai tafi gida.
Mm.
Ya ce yana tafiya sai ya sai yalo a hanya.
Mm.
Ya sai yalon na siyo ta mata tana ta sammun, ya san mata ya san mata.
A cikin keke napep ɗin.
A da kafa ne ma yake tafiya, sai ya hana ta.
Ok, da ƙafa.
Gatsa yalon nan da zai yi ya fara ya gatsa, wannan abun ba wai labari ba ne, da gaske ne.
Mm.
Gatsa yalon nan da yaron ya fara ci sai yalon ya koma mai jini.
Inna lillahi.
Sai ya je ya jifa da shi. Ya fara kuka a birkice dai ya koma gida.
Subhanallah.
Yaron nan a birkice aka yi maza aka yi ma mahaifiyar shi waya ta dawo. Ta dawo ana dai ta addu'a ana ta addu'o'i, bacci ya ɗauke shi. Wala a baccin nan sai yaron yana tashi yana ihu, ga ta nan ga ta nan ta zo ta biyo shi. To ko wannan abun ya isa a ce mu hankalta mu da kanmu muna ma 'ya'yan mu gargaɗi akan ciye-ciye. Amma sai kiga mu iyayen ne da kai da hankali da komai kana cikin mota, ba ke kaɗai ba ne a mota nan, baki san da waye da waye a ciki ba. In a keke napep ne ba ke kaɗai ba ne, sai kiga mata na tafi suna ciye-ciye ana fira rake.
Ya.
Ban san wani jan hankali zaki da nasiha ga irin waɗannan matan ba.
Mata da yawa suna yin wannan kam. Muna ganin su in dai ka shiga irin keke napep ko mota irin bus ɗin nan. Za ki ga da yawa an sissiya abu ko misali masara, gyaɗa, ai ta ciye-ciye kuma da maza da mata a cikin mota. Sai abin ke ya baki kunya. Ke da ke cikin mota sai abinki ya baki kunya.
Ni ban iya haƙuri har nakan magana nakan ce dan Allah ya haƙuri ki je gida.
To ni ko yaro ma na ga yana irin wannan sai in hana shi saboda to kin gani sai in ga irin wannan bai da amfani, ko kuma ki ga wannan cin abu ko kuma ka ce wai sammu.
To sai kin ga wannan yaron abin da ya faru da shi.
Wannan abu ba ɗabi'a ba ne mai kyau gaskiya. Wannan da yawa mata suna irin wannan abubuwan, kuma abu ne wanda ke kanki a matsayin ki na mace ai ba za ki ji daɗin wai kina tafiya kina ciye-ciye ba. Amma da yawa mata da babban ma illa za ki ga mace wai da goyon ta fa ta sauke kawai ta fito da nono tana ba yaro a cikin mota.
Bata kuma rufe jikinta da abin nan.
Bata kuma rufe jiki, an da rufe jiki ma a sa yaro cikin hijabi ai da sauƙi. To bata ma rufe jikin ba haka take yi, bare kuma cin abu ai ba a ɗauke shi wani mai mahimmanci.
Kin ga na banza ya samu.
To kin ga ya kamata a ce gaskiya mun gyara irin wannan abubuwan, abu ne ba mai kyau ba gaskiya. A matsayin ki na mace ya kamata ki san ke mace ce. Mace kuma an santa da irin kamun kai da sauran abubuwa. Ki tsaya tsayin daka dai wajen kare ke mutuncin ki, ai mutuncin ki ne ma. Ba mamaki a cikin motar nan ke baki san ma wani ba ya san ki. To amma in kika gyara, mu muka gyara, ko kuma kamar yadda za ka shiga mota zaka ga irin wannan da Allah baiwa Allah ki daina.
Sosai.
Wasu kuma in kika ma musu magana sai ya zama muku matsala.
Eh.
To dole ki zuba ido ki kalla.
Babban mace kin ga kamala kin ga hankali amma tana tafi ana shan rake a mota ana cin gyaɗa ana cin masara.
Yi. Tana ciye-ciye ana surutu ana maganganu. Sai ki ga mace ta suna ta surutu su ishe mutane a cikin mota, musamman in tafiya ne mai nisa ma. Muryan ki gashi Kamar al'aura ne, amma ke baki wannan ɗin shi.
To malama, gara ma in tafiya mai nisa kila a ce tana da laluran ba za ta iya riƙe yunwa ba, eh.
Za a ji yunwa dole, eh.
Amma wata daga nan zuwa kasuwa.
Ai malama, ko tafiya mai nisan ne akwai inda ake tsaya a ci abincin ai.
Ba ana tsayawa ba a ce a ci abincin a dawo?
Yanzu kamar kai tafiya mai nisa akwai inda direbobi suke tsaya ku shiga, kuma akwai wajen mata akwai wajen maza. Za ku shiga. Mu muna tafiya mai nisa ki ga akwai inda za ki zauna ki ci abincin ki ba tare da sai kin sha ma ruwa a mota ba.
Sosai. Sosai.
Amma wata Allah Allah take yi, wanda mai rake ya kawo ta siya, mai wara ya kawo ta siya, mai gyaɗa ya kawo, mai masara, haka za a ta loda shi. Har yanzu ma kila ya ɓata miki ciki saboda ciye-ciye. Ya kamata a ce duka mun daina irin wannan. Ke mace ce, an san ke mace ce, mace kuma tana da alkunya da sauran abubuwa. Ke ko ma baki da aure ya kamata ki kare mutuncin kanki.
Ta ba ruwan hukuncin Allah da mai aure da mara aure.
Da wai misali ai wata tana ganin
Inda kin balaga ai hukunci ne.
Kin riga kin hau.
ai wasu za su ga kamar ai ban da aure kamar ina free ne, komi zan iya aikatawa.
Eh, ko ma laifi ne sun ce musamman ke mata aure kamar irin ke ce Allah ya ɗaura niyyar shi a kanki.
Macen aure ke ya ɗaura ma yawwa, to ku suna su bai yi ba.
Suna su yana nan bai hau ba sai an fara ɗaura musu aure.
To ya kamata gaskiya mu gyara irin wannan. Wannan ba abu ne mai kyau ba. Ni gaskiya kunya ma nake ji in na ga irin wannan, sai in ji nauyi, ni kunya sai ya dawo kaina. Amma su ba abin da ya dame su. To gaskiya ya kamata mu gyara wannan, ba abu ne gaskiya mai amfani ga mace mai hankali ko mai tunani ba. Kai ko yara ma kika ga suna irin wani abun zaki hana su, saboda ko ke uwa kina koyi ne, koya ma 'ya'yanki abubuwa ne
Ai dama uwa ita ce makarantar farko.
na al'umma kan gaskiya ne.
Malama Asma'u, jikina yayi sanyi. Wai haka za ka iya roƙon mutum a cikin mota sammo?
Ah, malama, kin san fa yanzu ni na kin san wata za ta ce ciki ma, kin ga ba wanda ya san ta taho da cikinta, sai kuna mota ta tona ma kanta asiri.
Mm, correct.
Kawai sai ta kalli abin takaicin ba ma ku mata za ta yi gansame man ƙato ne yake cin abin shi. Sai kawai ta sassauce murya ta ce, dan Allah dan san min abin nan. Kin ga dai tana nufin ciki gare ta kenan, shi yasa ba za ta iya. Wani ciki ne wai wani laulayi ne yake sa roƙo?
To ki nemi naki kuɗin mana ki siya ma.
To abin da nake mamaki kenan, da muna makaranta akwai wata baiwa Allah da muka yi taɓa yin haka da ita. Ita ba abin da ke burge ta sai a hannun wani, sannan ban yi aure ba. Sai ta ce da Allah abincin da za ta ci tana da ciki, sai a karɓo mata. Sai mu je mu roƙa a bata ta ci. Na ɗauka wata lalura ce haka take, haka Allah ya ɗora mata, tunda abu ne baka san shi ba, baka san ya yake ba, mu muna ƴan mata ne.
Mm.
Sai da muka yi aure sai na zo ina ciki, na ga ina kallon abin in ji ya ban sha'awa, amma ni in na kalle shi ya ban sha'awa ba mata nakan nake ba.
Mm.
Ina tuna cewa ne kai abin da ya ban sha'awa in na fita zan siya
Muna ruwa.
Zan siya, eh.
in ci. Dan ba lallai na kan ma in iya cin shi ba. Ni ina ɗabi'an wani ya ci abu ba na iya ci, amma mata a wannan malama kamar dai an cire matantakan ma a jikin su wasu. So cikakkiyar mace har a tafiyanta, lokacin da ake maganan cewa mace mai kunya zaki ji an ce tamshi ma alistihiya, a tafiyanta ma da kunya take yi. Ba irin matan yanzu ba, da matan da ma kin ga wannan hijab da muke yi mai hannu ba sa iya sa hannun tun lokacin ana tsaga shi abu da in mace na tafiya haka take yi.
Mm.
Ta rufe wurin da hannu
Za ki ga ta ciki take saka hannunta,
Mm.
ta kama.
in kuma ta sako hannun ta waje za ta yi ta jan hijabinta, amma yanzu burinta ma ya za a yi jikin nan nata ya nuna ma duniya ta gani.
Ko a takun tafiya ma za ta ga takun tafiya mai ciki akwai na yanga tana kasaita, sai kuma an zo ranar haihuwa sai abin ya baki al'ajabi.
To yanzu mata a wannan lokaci sun kazanta da rashin, sai ina kallon abin ni har yanzu ganin su nake ma kaman ba ragowar natsuwa a tare da kai.
Ta ido.
So ni duk wacce na ga tana tafiya ko tana ciye ciye ko cin gum ne fa na ga tana ci da kinga suna ɗaukan shi kamar normal ne saboda kawai cin ciki.
Malama, wani nomad zaki ga mace matan aure tana cin cingan, tana tafiya tana ɗaɗaɗaɗas ɗaɗas ɗas ɗas ɗaɗas ɗas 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 ɗas.
Su a gunsu ko ba ta ɗas to ai duk wanda yake so ya ga munin ki ma ya haɗa ki da cingam ko goruba.
Allah ya ji kan Alhaji Haya ranar nan ya gaji tana ta ɗaɗaɗas ɗaɗaɗas ɗaɗas a mota je ce ki amma dai Allah ya tsine miki.
To
Inna lillahi wa inna
Ya ce wani irin tafiya ne kike yi na kaza?
kin gani. Haka za.
Kina mota kakakas kakakas kakas kas kas a hura ya bul.
ɗabi'ar karuwanci ne ma wannan irin wani abin da ake. Ai da an ce mana masu cin cingam ɗin nan suna yin shi ne saboda ko ta baya ne wani zai ji sun yi alama cewa su ne a bayan shi.
Kas, eh.
To yanzu ke da natsuwanki ba wai kin fito shashanci ba ne, me zai haɗa ki da wannan? Ki ga mace kamar mai hankali in kika ganta farko kawai sai zama ya haɗa kuna shiga na fef ki ga ta siya gyaɗa ko ta taho da biskit ko wani abu ta kama ci.
Ko a jaka za ta ga an buɗe an ciro jaka.
An buɗe an ɗauko.
Wata ma tafiya kuke ba a fa shiga na fef ɗin ba, a hanya kuke tafiya mutane kuke tocewa ɗaya ɗaya, ita kuna tafiya hanya tana afa ne take ci. Ba ruwanta da me ake ciki. Nake jin abin sai in kalle ki ma ni kamar kina ɗan matsalar rashin hankali hankali haka. Dan ban cika kallon ki mai hankali ba, dan duk mutumin da aka san shi da natsuwa in ya fita daga kana kalabanta ma halittan ka ne, har maza cikakku masu hankali ba su ciye ciye ana fef, kina ganin su suna ci su
Malama Asma'u, wani abu da zai baki takaici baya ga haka, za ki ga ya mace matan aure ta shiga NAPEP ta dinga ɗauko fira, tana jan mai tuƙin NAPEP ɗin nan, ko tana kan mashin tana
Ba sa ci.
suna ciki suna fira.
fira da abin nan.
Mm.
Na taɓa gamuwa da wani mai mashin haka malama, ya ce min kaza na shiru, ya ce min kaza na shiru, sai ya ce ina ta miki magana kin yi banza, na ce ɗauka ta kai mai fira ne koya abin yake, tsaya ka sauke ni ba labari na fito yi ba. Ya ce wannan kin yi shiru. To yanzu ya zama lokacin kamar matan, to.
To ko wannan lalura ce ta da aka ce maza ba sa fira da su, sai suke yi da masu napep, malama.
Kina tafiya ma ke da wani ma yana tuƙin, kina jin
yana ta tashi. To kin ga shi yasa muke cewa mazaje da Allah su dinga kula da matansu. Ita mace kin suna karamar ƙwaƙwalwa, duk abin da ta rasa a kowane hali za ta iya neman shi.
Za ta iya neman.
Ba wai fa dai tana ganin shi aibu ba, ila bata samu dama, tana da abubuwan da ta so gaya ma kai ku yi firan, ta baka labarin ta samu labarin kaza. Wani kina fara tralla ni kin dame da surutu, yi shiru. Malama, in ta hauna pep, in ba Allah ya tsare ba, me napep din za ta ba labari?
Sosai kuwa, shi za ta ba shi labari.
Ana dan wuce irin matsalan haka aka zo ta ce, kai ai ko haka da na ya faru kaza, ka san ma me ake ciki a garin nan? Wai mace ce take ce mai wai wanda yake yawo a gari kullum wai bai san me ake ciki ba a gari. Ko ita ina ta sani? Allahu a'lamu.
Kuma shi ya fi ta sanin abubuwan da ke faruwa.
To kin ga daga nan muryanta ta mai daɗi, sai ki ji labari yana ta tafiya sun ka san ka an ki a tsayar da shi. Dan Allah mata su kula, banda surutu da mina banda ciye-ciye akan hanya. Ki riƙe mutuncin ki na matarki. In kin siya komin ciki da Allah yana haƙuri, shi ma cikin a bari a isa gida.
Ki adana a je gida. To ko suna gudu idan sun je gida ne kila Eh, ko ba ma canza daɗi ba, kila sun je gida za a yi mashi yawa.
Allah ya ba Ya canza daɗi. Kuma a matsayin ki na uwa, malama, abinda ba kya son ki ba ɗanki, baki san inda zaki ci shi ba a gidanki bai ci ba kuma.
Eh. To ma uwa na iya cin abu.
Akwai wanda tana iya ce haka, musamman wata bata in ta siya abin ƙarami, ila yaran sun kai 10 duk ta iske su a gida, sai ta ga cewa ko raba musu za ta yi ba zai rabu ba. Dan Allah baki san ta ya zaki ci shi ba, in ke lalura dole sai kin ci ya same ki.
Ka ta sani.
Ta san yadda za ta ci shi a ɗakin ta, ba wani abu ba ne. Allah ne ya sa mu dace, ya sa mu gyara.
To Allahumma amin summa amin. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka zo ƙarshen shirin Uwar Gida Barka da Rana ne, sai idan mai kowa da komai ya kai mu rana ita yau insha Allah. Godiya na musamman ga abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku har kuka gani kamar yadda a madadin
Zainab Aliyu
da kuma
Asma Abdullahi Abubakar.
To Khadija Muhammad Inuwa ke cewa mu tara sati mai zuwa idan mai duka ya kai mu.
Wa ya san gobe ban da Allah, in ko ka sani mu ganka. Wa ya san gobe ban da Allah. Wa ya san gobe ban da Allah, a ya sani mu ganka, wanda dai ya sani mu ganshi. Sai ka taran yau kana da hali, sai ka taran gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan. Haka ɗan kasuwa ka gane, ka taran yau yana ciniki.
Assalamu alaikum, sunana Mansura Isa. Ku ci gaba da kallon DITV da kuma ku saurari Alheri Radio. Na gode.
To, ita tsumagiyar ta yau dawa-dawa za a tsutsulawa wa.
Za a tsula ta ne akan masu ha'inci. Mai tauye mudu ha'inci ne, Allah ya hana. Ma'aikata masu zuwa wajen aiki a makare su tashi da wuri, za ku haɗu da Allah. Masu gidan mai, ku zuba ma wani mai akan na wani, ha'inci ne. Kai ma magidanci da ka ci da gidanka kana da abin ciyarwa, za ka haɗu da Allah. Ko ba ku ji ba, da ku nake, na bakku da wannan.
Wannan saƙo ne daga.